Da Allah ya halicci duniya, banda annabawan Allah, ba a taɓa samun mutane irin sahabban Annabi Muhammad ba, ba a taɓa samu ba. Kuma wallahi sai dai mutum in bai karanta tarihi ba. Ka karanta tarihi ka san waɗannan mutane zaɓin Allah Tabaraka wa ta'ala ne kaɗai. To sannan in ka dawo ma ka dubi rigimar da ta auku a tsakanin sahabbai, akwai tabi'in da ake kiransa Muhammad bin Sirin, Allah ya mishi rahama. Muhammad bin Sirin babban tabi'i ne, shi ne wanda ya wanke gawar Anas bin Malik, shi ya wanke gawar sahabin manzon Allah Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Yana ba da labari, ya ce hajjatul fitina, a lokacin da Allah ya jarabci sahabbai da wannan fitina da aka samu yaƙi a tsakanin waɗannan sahabbai, wa ashabu rasulillahi 10,000, ya ce sauran sahabbai da suke da rai sun kai mutum 10,000 a lokacin da rikici ya auku tsakanin sahabban Annabi Muhammad. Sahabbai gaba ɗaya da suke da rai, in ji Muhammad bin Sirin, tabi'i ne, ya ce sun kai 10,000. Ka san ko nawa ne suka shiga wannan rikici? Ya ce fama hadara minhum mi'atun, mutum 100 ba su shiga wannan rikicin ba, ballam yablugu 30, waɗanda suka shiga wannan rikicin ba su wuce mutum 30 ba. Waɗanda ma suka shiga wannan rikici, sahabban manzon Allah gaba ɗayansu ba su wuce mutum 30 ba, sauran fa ba sa hannu a cikin fitinar ba. Ibn Taymiyya ya kawo wannan maganar a cikin Minhajus Sunnatin Nabawiyya, mujalla na 6, shafin 129, yana cewa wa hadal isnadu min asahhil asanidi ala wajhi al-ardi, kuma labarin ingantacce ne. Idan aka ce mutum 10,000 waɗanda suka shiga rikici ba su wuce mutum 30 ba, su kaga kenan sauran fa, sauran sahabban ba su shiga wannan rikicin ba. Waɗannan 30 ɗin su kansu ba su shiga saboda son zuciya ba, wanda ya zo cikin bayanin Ibn Kasir a littafin Alba'ithul Hasis, wanda ya kawo sharhin Iktisar Ulumil Hadis, in ka dubi shafi na 155, annahu lam yakun fil fariqain mi'atun min as-sahaba, duk sassan mayaƙan da aka samu gaba ɗaya in ka ƙirga sahabban manzon Allah ba su wuce mutum 100 ba, in ma sun kai a duka ɓangarori. Amma shi Muhammad bin Sirin ya ce ba su kai mutum 30 ba, sauran sahabban manzon Allah ba su shiga wannan rikicin ba. To sai ya zamanto ka kyamaci dukkan sahabban Annabi Muhammad saboda abin da ya auku a tsakanin wasu 'yan tsirarun sahabbai, kuma su ma kansu ba son zuciya ba ne.